Yaɗa labarai na ƙasar Iran da na ƙasar Rasha sun tabbatar da gwaji na wani hatsabibi kuma mummunan makami wanda ake ce ma makami mai cin zango nahiya zuwa nahiya, da Turanci da ake ce ma intercontinental ballistic missile, wanda ƙasar Iran ta gwada. Wannan bayanin ya zo ne a daidai lokacin da hankali ke ƙara tashi kuma al'amari yana ƙara canzawa a yankin Gabas ta Tsakiya tsakanin Amurka da Isra'ila da ƙasar ta Iran, wanda rahotanni sun tabbatar da cewa ƙasar ta Iran ta yi gwajin wannan hatsabibin makamin a nan ƙasar Iran ɗin, wanda ya tashi tun daga ƙasar Iran ya nufi ƙasar Rasha, kuma ya sauka a arewacin Siberia inda babu kowa, babu ɗan adam a wannan wurin. Ya sauka da yadda kuma amincewa da haɗin gwiwa na ƙasar ta Rasha, wanda rahotanni sun tabbatar da cewa wannan makamin yana cin zangon kilomita 10,000 a sararin samaniya, kuma a cikin minti 20 zuwa 25 zai iya zagaye duk inda aka aike shi ya je ya sauka ba tare da wani jinkiri ko ɓata lokaci ba. Wato akwai partnership mai ƙarfi tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Iran a wurin ƙere-ƙeren makamai na zamani a wannan lokacin, tun daga jirage marasa matuƙa zuwa sauran harkoki na makamai wanda ake gudanarwa, kuma kasuwanci ce da sauye-sauye da musaya na fasaha da kimiyya don samun tsaro da ci gaban wa'innan ƙasashen. Wannan lamarin shi ma yana daga cikin babban al'amari wanda canji ne a zama na duniya da ake da shi a yanzu, wanda in ya tabbata hakan ne da gaske ne kamar labaran da muka samu, zai ƙara sama ƙasar Iran ta zamanto ta samu tsaro da ƙima da mutunci a idon duniya. Duk wa'innan labaran nawa ba za su zo muku ba sai kun je Play Store kun sauke manhajanmu, kun yi downloading na Ɗan Shuwasop. Ɗan Shuwasop data ne mai sauƙi, mai rahusa, data ne mai ƙarko wanda ba ku buƙatan wani data in ba wannan ba. Ni ma da shi nake amfani. Ɗan Shuwasop alkhairi ne. Wannan mutumin da kuke gani sunan shi Emeka Omebiliasi, ɗan jihar Anambra ne daga garin Onitsha, babban kasuwa na Onitsha, birni na gudanar da kasuwanci a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Wannan mutumin ɗan ƙabilar Igbo ne, ya yi karatun shi a ɓangaren tsaro da gyara matsaloli na ƙabilu. Ya ce shi ne mutumin da ya ba mu Amurka bayanai, wanda jaridar New York Times, babban jarida na ƙasar Amurka, ta ruwaito wannan bayanin. Shi ne ya ba mu gwamnatin Amurka bayanai akan batun yi wa Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya. Ya ce yana tattara bayanan shi ne a ɓangaren tattara bayanai da tambayoyi na Google. Google search ke yi, ya research ɗin bayanan shi ya samu ya buga. Ya ce an kashe sama da Kiristoci wurin 20,000 a Najeriya. An kuma ƙona coci aƙalla 16,000 zuwa 20,000. Kuma akwai coci aƙalla 100,000 a Najeriya. Kuma akwai shiri na sheƙe duka Kiristocin da ke Najeriya, in ji shi. A bayanan da ya bayar, har inda za a kai hari Najeriya shi ya ba ma gwamnatin Amurka cewa a kai hari Sokoto. Ranar da aka kai hari Najeriya, na tsaya ƙarfe 2 na dare nike kallon abubuwan da ke faruwa a Facebook da Twitter da 'yan kudu ke ta magana. Sun zaci cewa zuwa da safe za a wayi gari a ga gawawwakin sama da mutum 1,000 an kashe. Hausa Fulani ne, mutanenmu na Sokoto daga arewa musulmi. Sai ya zamanto duk bayanin boge ce. Daman na faɗa, in har Amurka ita ne ta ba da wannan bayanan sirrin, to ta zama daƙiƙiya. In kuma Najeriya ne ta ba mu Amurka wannan bayanan sirrin kayari, to Najeriya ta yaudari ƙasar Amurka, ba ma ɓoye-ɓoye a ciki, saboda ba a samu abin da ake so ba, siyasar duniya ce kawai. Kuma ta ya za a ce wai wannan mutumin wai research ke a Google shine zai fitar da bayanai wai a dogara da shi? Kuma wannan mutumin ni ina da tabbaci bai taɓa zuwa arewacin Najeriya ba, amma saboda wulaƙanci da tijara da sakarci har da goyon baya ma da shirme irin na shugabanninmu na arewacin Najeriya, duk aka yi mana wannan wulaƙancin. To amma ba matsala ba ne.
Ni na yi imani ga Allah, Amurka ba za ta taɓa samun abin da take so a Najeriya ba, bi iznillahi ta'ala. Kuma wannan mutumin da ya bada wannan bayanan, Amurka ce ga ta gasu, duk shirye-shiryen da suke ba za su taɓa samun nasara ba. Amma kada ku manta, duk wa'innan bayanan naku ba za ku same su ba a shafi na. Dole sai kun je kun yi downloading ɗin manhajanmu na Ɗan Shuwa, Ɗan Shuwa Sub a Play Store, kun sai data, data mai sauƙi, data mai rahusa, kuma data mai ƙarko. Datan mu baya ƙarewa, ba irin datan nan bane kaman iska, kaman kumfa, ana siya kawai za ga ya ƙare. Da ɗan kuɗin ka kaɗan za ka sai datan Ɗan Shuwa. Ɗan Shuwa Sub alkhairi ne.